Kai ta sanya suna a fabi ta arifuni, kaga sunan wa zai hau ya ɗauka. Misali, ka sanya mizani ne ka iza a kai, kaga zai zauna, kai ta sawa ka gani. To nan a taƙaice kar mu wahal da kai. Idan ka ɗauko fabbi, ka ɗauko Adamu, ka ɗauko alifun, dalun, mim, alifun da ɗaya ne, dalun. Da annabi bai je ya wanka ba, ba za mu yi wanka ba yau ba. Za mu ce duk ba su bane a baya wai da ya yi wanka, wallahi ruwa bai isa ya wanke annabi Muhammad. Babu ruwa, babu ruwa. A'a, sai dai a yi darura. A babin darura za a yi wanka don yi wanka. In ba shi yasa sai wanka sai yi don ya hana shi. To a irin wannan ne ciyar mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ta gyaru duk an gyaru, idan ta ɓaci da an ɓaci. Baya kallon komai, ita yake kallo. Fa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Wa muka koma sai muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana fa inna li kulli shay'in suqalatu wa suqalatu liqalbi zikrullah. A wani hadisi ya ce la ga dai sunan sabulai daban-daban, kowanne da wanda mutum ke wanka da shi don me ya goge. Kar ka mance a cikin mahaifiyanka abu biyu aka ce an hada, akwai gangan jiki, akwai ruhi. Ya kamata ka ce min ha halakana, ya kamata ka ce min ha halakana. Haka ya kamata a riga bawan Allah. A wai kai din ne ina kake kai ya maka bashi ya bashi gashi ina kallon shi, na ga maka bashi ya bashi gashi ina kallon shi, wallahi ba ashe waye shi shi ba tuwo da miya shi muke ba mu da ta sunan abu da ke kilin idan kilin. To a wani yanayi lafiya ta samu sai ya zama babu ƙarya. Sairul kalbi shine abin da ɗan waɗa zai faɗi, ya siru na sairar fil julusi fa ajaban bi sairul julusi yushbihuna sabura. Wannan to amma ya za a yi wannan abin, to amma ya za a yi wannan abin su tasiri a jikinsa? Shine sai da sinadari da kai sallah duk yadda kai banza. Hayyin hayyin da ghairil Mustafa al-badra uhmila. Duk abin da kai na ibada, duk abin da ka sani na ilimi, idan babu annabi Muhammadu a ciki na banza ne, lalatacce ne. Allah hanzar qulubi ala man ahsana ilaiha. Wannan abu ne na shida a wajen Imamu Gazali akan ni kuma nike cewa da za ka ɗaura su akan annabi Muhammadu. Menene shine annabi Muhammadu? Duk abin da ya burge ka na sadaukantaka dan adam, tun daga gani, ji, tabawa, suna a ɗanɗanawa, wannan abubuwan guda don duk wanda za ka so a rayuwa, duk abin da za ka so dalilinsa, dalilin wannan abun koma da shi gidan manzan. Na san da muke a na san da muke a kan wannan magana. A nan da yawo a ran da hannunka ya taushi sai ya zama wani abu ne da ake sha'awa, ake marmari, sai ga har sha'awa a riƙe hannun ake yi. Mun gaisa da wani, ina jin lokacin na magaisa da Shehu Tijjani Sise. Mun gaisa da wani, ina jin lokacin na magaisa da Shehu Tijjani Sise, limamin Senegal na yanzu. Mun gaisa da Shehu Lamini Inyas Alƙuriya, kuma ka gaisa da Maulana Shehu Ɗayi radiyallahu ta'ala. Ka mun riƙe hannun, ya riƙe bai saki ba, ba saki ba, muna jin daɗi ana tausa. Wallahi taushin hannun annabi Muhammadu ya fi auduga taushi. Kuɗi yadda duk yadda malami ya kai malamansa ni ke ji rubutacce da kanka. Da haka duk inda ka ji wani murya mai daɗi, duk lokacin da ka taɓa wani abu mai taushi, ya tuna maka da taushin hannun manzon, a tuno maka da kyawun annabi Muhammadu. To waɗannan abubuwan ka haka. To wannan a taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bari ya kai kansa ƙara fadar annabi Muhammadu. Sai ya tashi ka ga wani abu da bayan Allah suke yanzu, da mutum ya ji kullum bai jin daɗi, sai ga ya ɗauke kansa ya ce bari ya je wajen shehinsa, ya ce wallahi kamar.